Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Basma kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Yana fitowa daga wanka ta nufo inda yake, ta rungume ta baya. Ya ji wani yara a jikinsa yana nema ya saki layi jin abin da take masa. Ya yi saurin janye hannayensa sannan ya ce, "Ke, baki iya gaisuwa ba ko?" Dan turo bakinta ta yi sannan ta ce, "Ina wuni? Lafiya." Kawai ya ce mata ya ci gaba da saka kayan baccinsa. Sannan ya umarce ta da ta yi alwala su yi sallah. Babu yadda ta iya, don ita wata ran ma sai ta ga dama take sallah. Da haka ta turo baki sannan ta wuce ban ɗakin. Yana hango ta ta cikin madubi, shi kuma lokacin yana shafa body spray ya ce, "Yanzu wannan har ita ce mace ta gari, kana saka ta bauta wa Allah tana turo baki? Lallai akwai aiki a gabana," ya faɗa a cikin zuciyarsa. Wanka ta yi sannan ta ɗoro alwala tana wani kallonsa kamar mayya. Yadda ya yi mata wani mugun kyau da ya saka wata jallabiya mai sulɓi ruwan fari mai kyau da haiba. Gashin kansa duk ya kwanta don kan Yarima Abid ba ƙaramin gyara yake sha ba. Gashin jikinsa ma duk a kwance. Gashi nan da yawa kamar ta kitse sa. Wani haɗiye yawu ta yi a ranta tana cewa, "Gaskiya na yi sa'ar miji." Tunda ba ita kaɗai ba ce matarsa ya sa ta wani tura baki. Amma tuna wani abu ya sa ta yi murmushin mugunta. Ta bisa suka yi isha'i sannan suka yi nafila raka'a biyu. Suna idarwa ya ɗaga hannayensa sama yana addu'a yana kukan Allah ya yi masa irin larurar da yake ɗauke da ita. Kallon ƙasa-ƙasa Gimbiya Bilkisu take wa mijinta Abid. Daman ya iya wannan addu'ar haka? Bata gama mamakin ba ya kama goshinta ya fara mata addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu idan mutum ya yi sabon aure. Mamaki sosai Bilkisu ta yi, da wannan kuma wata irin addu'a ce oho. Ni ko Ummu Mahir na ce, ikon Allah, ita kuwa Bilkisu tana 'yar musulma amma bata iya komai na musulunci ba. Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu, amin. Yana gamawa ya janyo naman ɗawisun da ya shigo da shi ya ajiye mata. Sannan ya addu'a ya hau gado ya fara bacci. Wani baƙin ciki ne ya ɗarsu a zuciyar Bilkisu. Ta harare sa tsabar rashin son da yake mata. Shi ne ya hau gado ya barta a nan? Wato ita ce za ta shayar da kanta a matsayinta na amarya ko? Tashi ta bar abin a nan sannan ta saka wata tsaleliyar rigar bacci wacce da kanta ta siyo ta a ƙasar Germany. Sosai rigar ta yi mata masifar kyau kasancewar ta farasol, kuma kalar rigar baƙa ce da ta je ta taje gashin kanta ta shafa turare da mahaifiyarta ta bata na janyo hankalin Abi. Ƙamshin turaren ya ji kamar daga sama, nan da nan ya gigice. Ya janyo Bilkisu ya rungume yana addu'a. Sosai ta basa kanta, musamman ma da ta ga Yariman kamar ɗan hannu ne dan ba dai sarrafa mace ba. Sai dai da tafiya ta yi tafiya tun dare yake abu ɗaya har safiya kuma ba shi da niyyar haƙura. Ta yi kuka ta yi magiyar amma fa abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Har su ma sai da Bilkisu ta yi babu yadda ta iya. Dole ta ƙyale sa. Amma shiru bai dawo ba dan sauran ƙarfin da ya rage mata ta ture sa gefe. Ta miƙe da ƙyar za ta shiga ban ɗaki. Ya yi saurin wafto ta amma ta zame ta shige ban ɗaki suka sakata. A wajen ya tsaya yana riƙe da mararsa wacce ke murɗa masa kamar zai mutu. A nan ya fara murƙususu yana magiyar ta buɗe masa ƙofar amma shiru bata buɗe ba. A nan ya lallaɓa ya hau kan gado duk da sanyin AC, amma wani zazzaɓi ne ya yi gaba da shi ya hau rawar sanyi. Ina ɗauko kaya a cikin sif ɗina na hango wani ɗan ƙaramin kit ɗin da Aliyu ya bani. Na ɗauko ina murmushi na buɗe. Waro idanuwa na ne ganin sarƙar gwal ɗin da ke ciki. Duk da ban san gwal ba, amma ko da ba a gaya min ba sheƙi da walƙiyar da yake zai shaida min haka. Hafsat da ke saka kayanta ta waro idanuwa sannan ta ce, "Basma, waye baki wannan sarƙar haka?" Kasa magana ne sannan ta amsa tana dubawa ta ce, "Basma, kin yi shiru fa baki gaya min ba." A hankali na fara kwatanta mata wane ne ya bani da magana ko rame. Na rungume hannuwa na a ƙirji sannan na yi mata alamar zanen heart da hannuna. Waro idanuwa ta da alama ta ɗara min duka sannan ta ce, "La'ila mutuniyar a ina yake kuwa wannan wanda ya dacen mata Basma?" Dariya na ina ɓoye fuskata wai ni kunya. Na ce, "Yanzu za mu je gidan Anti Shamsiya, idan ya so sai ki gaya mata tunda kamar kun kusa da ita." Yar dariya ne sannan na ƙara saka rigata. Sannan muka haɗa kayan mu cikin trolley guda ɗaya. Muka sha hijaban mu har ƙasa sannan muka fito. Idris ne kawai a falon. Ƙanin Hafsat sai mama da ke kicin.
Aka sa kicin ɗin na yi, sannan na yi mata magana da hannu alamun za mu tafi kenan. Mama ta tsame hannunta daga cikin yankan naman da take yi ta ce, to shi kenan, idan kun je ku ce ina gaishe ta da yaran nata da mai gidan. Da to muka amsa, sannan muka fito muna ɗan hirar mu. Maryam da Salima ne suka taho ganin mu da trolley, sai suka kalle mu suka ce, Hafsat ina zuwa kuma inda kuka aike mu? Sosai abin ya ba su haushi, musamman Maryam ta yi maganar. Salima ta ce, ai kin ga yaya Maryam kin janyo ta gaya mana magana. Ni fa a harkata ba na son raini. Kin san kuma wannan siririyar yarinya raini gare ta. Balle yanzu tana ji da kanta, wai dan an kawo kuɗinta. Ai dole ta dinga ganin mu wasu ɗaiɗai, inda aure ne a yi mu gani. Tana faɗar hakan ta ja hannun yayarta Maryam suka wuce. Sosai abin ya damu Hafsat, duk da na bata baki sosai. Saboda haka ma shi yasa bana kula su sam. Muna hanya ina tunanin Aliyu, yanzu da na taho ta ina zai gani har mu gaisa kamar yadda muka saba yi. Tabbas yanzu na yarda ina son Aliyu. Abin da ban taɓa yi a rayuwata ba, wai in ce ina son wani ɗa namiji. Sai dare sannan muka iso garin Abuja. Gari mai daɗi da ni'ima, har tasha Anty Shamsiya ta aiko aka ɗauke mu har unguwarsu. Kallon gidajen unguwar tasu nake masu kyau da kuma tsari. Har muka iso nasu katafaren gidan mai kyau da shi. A zuciyata na ce, lallai Anty Shamsiya ashe gidan da suka canza ɗin haka yake? Da yake a da can ba nan suke ba. Kuma rabonmu da zuwa Abuja mun daɗe sosai. Gwara ma Hafsat ta zo a lokacin tana da ciki har ta haihu shekara 2 kenan. Anty Shamsiya ita ce ƴar mama ta biyu. Anty Atika ita ce ta farko. Atika ita ce babba, sai Shamsiya, sai Ikilima, sai Hafsat, sai Idris. Atika tana da aure a Bauchi, Ikilima kuma tana aure a Lagos. Bata ma daɗe da yin auren ba, shekara 1 kenan. Sai Hafsat, sai Idris, ‘'ya'yanta 5 kenan. Har cikin gida aka shigo da mu, gidan gwanin sha'awa. Gidan sashe biyu ne, sashen kishiyarta da kuma nata. Ina ganin Anty Shamsiya na rungume ta ina dariya. Ita ma dariya take tana cewa, oyoyo ‘'yan mata, mama sannunku da zuwa. Hafsat ta ce, ikon Allah, na ga alama an manta da wata halitta Hafsa. Da haka wallahi yanzu sai in koma abina tunda ba son zama na ake ba. Autar mama, ban manta da ke ba, lale marhaban amarya. Waya fuska Hafsat ta yi sannan ta wuce da sauri tana cewa, la anti ban ga twins ba. Twins suna school, anjima za su dawo. Amma Ilham da Kausar suna ciki, yanzu suka gama drama. Dariya dukkan mu muka yi, Hafsat tana cewa, lallai yaran nan har yanzu ba su daina faɗan nan ba. A lallai ki ce yau zan gyara musu zama. Ta faɗa hakan tana dariya ta shige cikin gida. Ai kuwa muna shiga suka taho a guje suka rungume ni. Ni kuwa mamaki ya kama ni yadda na ga dukkansu sun zama 'yan mata. Ilham tana da shekara 14, Kausar kuma 10. Dukkaninsu suna sona sosai, domin idan muna hira da su sai kice da mai jin magana suke. Don har dariya muna yi da su, don su ba su fi shekara 1 da zuwa Kano ba. Don haka mun saba da su sosai. Ahmad, wato na ce maka ka je ka ga yarinyar nan, shi da kai min kunnen uwar shegu ko? Ni na isa in zaɓa maka abin da yake mafi alkhairi a rayuwarka ka ƙi bi? Hajiya, wallahi yarinyar nan bata dace da ni ba, sam bata da kunya balle tarbiyya. Shi yasa ni ban so kika haɗa auren mu ba, tunda halina da nata ba ɗaya ba ne. Ikon Allah, lallai Ahmad na yarda wannan yarinyar ba iya asirin son da ta yi maka ba, har da haɗa ni da kai ta yi. Don a da can baya ba ka yi min musu duk abin da na saka ka. Hajiya, ki yi haƙuri, insha Allah zan aure ta. In dai hakan zai saka ki farin ciki. Amma ki daina zagin Basma baiwar Allah, wacce bata damu da duniya ba ma ballantana. Kai sha sha sha, rufe min baki da Allah. Tunda baiwar Allah ce, an ba yinka ba, ai mu bayinka ne. Ai insha Allah sai na karya wannan mugun asirin da ta yi maka. Da ina faɗa kana faɗa. Ganin abin ba na ƙara ba ne yasa Ahmad ya tashi ya yi wa Hajiyarsa sai da safe. Sannan ya tashi ya tafi. Harara bayansa ta yi sannan ta ce, zan yi maganin ka ne kwanan nan, don na ga alama ruwarka ma ta cinye shegiya ɗin matsiyata. Nan dai Hajiya ta yi ta zagin Basma wacce bata ji ba bata gani ba. Sai da Gimbiya Bilkisu ta yi bikin jikinta sosai don ba ƙaramar wuya ta sha ba. Kana ganin tafiyar ta ka san me ya faru. Shi kuwa Yarima Abi yana samun sauƙi ya fara shirin tafiya. Ai kuwa wannan tafiyar an yi tashin hankali sosai. Domin ita Gimbiya Abida cewa ta yi ai Yarima Abi yana sane don ya ga kwananta ya zo shi yasa ya shirya tafiya. Don wannan maganar ai har bakin sarauniya Jidda ya ji.
Na kira Admiral B tana tambayar sa abin da ya faru. Wayo ya yi mata sannan ya ce mata an kira sa ne a gun aiki shi ma don babu yadda zai yi ne. Fatan alkhairi ta yi masa sannan ta kira Abida ta shaida mata abin da ke faruwa. Amma duk da haka ganin take yi ai cin fuska ne. Me yasa a kwanan Bilkisu ba a kirawo sa ba? Sai a kanta tunda ita aka fi tsana. Shi kuwa Admiral tausayinta kawai yake ji don yadda ya yi wa Bilkisu abin har tsoro ya basa. Shi yasa ya koma don akwai likitansa da yake gani a yanzu haka kuma akan matsalarsa. Bilkisu kuwa sosai ta yi murna da tafiyar mijin nata don abin ya bata mamaki sosai don ko a tarihi bata taɓa ganin namiji haka ba. Ina duba kayana na ɗauko wannan kit ɗin da Aliyu ya bani. Na kalli Hafsat, ita ma ni take kallo, ta ce, "Au, dama da shi kika taho? Wallahi na ɗauka a gida kika bar sa." Muna cikin wannan maganar ne Anti Shamsiya ta shigo tana tsokanar mu da 'yan matan mama. Yar dariya muka yi ni da Hafsat. Sarƙar da ɗan kunnen suna hannuna ina juya su. "Basma, a ina kika samu ɗan kunne da yarin sarƙar gwal haka mai tsada?" Da mamakin ta faɗa hakan tana duba sarƙar da yarin. Ni ma kallon sarƙar nake yadda ta walwale. Hafsat ta ce, "Anti, ita Basma wani saurayinta ne ya bata, wai sunansa Aliyu. Suna haɗuwa hanyar makaranta, amma dai ni ma Allah bai sa na taɓa ganin sa ba. Idan kun koma Basma ki ce ya turo, kin ji?" Ta yi min alamar hakan da hannu, na ɗaga mata kai da to. Ranar da yamma muka fita wani supermarket. Na ci kwalliya ta cikin doguwar riga a baya baƙa ta sha sikan mai kyau. Na yafa mayafinta a kaina, ban wani yi kwalliya ba amma na shafa hoda da kuma man leɓe. Na yi kyau sosai. Hafsat na ji kawai tana ɗauka na a hoto da kyamara ƙaras ƙaras. Ta ce, "Wow baby mama, gaskiya kin yi kyau. Kin ganki kamar wata hostess." Yar dariya ne na wuce gaba tana dariya ita ma. Mai motar gidan yana tsaye yana jiran mu. A lokacin ya dawo daga kai Anti Shamsiya aiki da kai yara school. Kallo na sosai Hamza yake yana ayyanawa a ransa. Ina ma dai a ce ya auri wannan yarinyar da ya caɓa, da ya caɓa. Wallahi yarinya sai ka ce wata matar shugaban ƙasa. Babu abin da ta rasa na mace, a cike take bam. Shi kuwa babu ruwansa da wai kurma ce. Shi a haka yake son ta. Amma fa ya san wannan ta fi ƙarfin ajinsa, matar manya ce. Ko a mota ina lura da shi kallon tsaf yake mini. Sai in juya in kalli window ɗin motar. Idanuwanta kawai Hamza yake kalla. Yadda suke alamshi kamar mai jin bacci, leɓenta kamar ta shafa jan baki. Hafsat ta ce, "Dan Allah Hamza, ka yi tuƙinka ka daina kallon wani waje sai ka sa mun yi hatsari." "Af Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ba." Dariya Hafsat ta ce, "A to gaskiya dai ya kamata a daina don kada a yadda mu." Muna zuwa katafaren wajen muka shiga, hankali fa gaba ɗaya ya dawo kanmu. Yadda ka san sun samu abin kallo. Hafsat ta ce, "Kai gaskiya dai fa mutanen garin nan sun fiye kallo kamar za su cinye mutane." Kallon ta na yi ban ce komai ba, na yi dariya. Dan tun shigowar mu na ga irin kallon da ake mana, amma duk ban kula da su ba. Ne gani na sa yi har su gaji in dai kallo ne. Dan duk inda na yi yadda ka san talabijin haka suke kallo na. Ko da muka shiga masifa Hafsat take, mutane suna ta kallon mu. Ita fa dai da ta san hakan da ba za ta zo ba. Haƙuri na dinga bata amma fa Hafsat ta ce sai dai fa mu canza wani wajen, nan an fiye kallon mutane. Muna fitowa shi ma Hamzat ya kafe ni da idanu. Hafsat na lura da hakan, dama Hamza yana cikin motar. Ya tsaya yayi face ɗin ƙofar wajen, ta kalle shi ta kalle ni ta ce, "Na shiga uku na. Wasu mutanen garin nan wasu irin mutane ne kamar mayu. Sai ta bin mutum da kallo kamar sun samu talabijin." Har muka shiga mota Hafsat tana ta mitar ta. Babu wanda ya ce mata ƙala. Shi daman Hamza ba shi da magana don kunya ma yake ji. Da Hafsat ɗin ta kama sai na kallon Basma. To wajen da muka je yanzu da ɗaɗɗe ne dama don wajen ba wajen kowa da kowa ba ne. Sai wanda ya amsa kansa sannan zai ce wannan shahararren wajen. Shuke-shuke ne suka cika wajen gwanin sha'awa. Ga kuma tebul na abinci mai kyawu da tsari. Na kalli wajen ina murmushi. Hafsat ta ce, "Basma, wajen yayi ko?" Daga kaina ne alamar eh. Hafsat ta ce, "Yauwa, ko dai na ji ko da na ji. Wannan wajen babu wannan saka idon nan. Kowa yana harkarsa ne. Idan ma da saka idanu to babu yawa kamar na can." Ni dai duk ina jin ta ban ce komai ba. Ina ta kallon wajen gwanin sha'awa. Na hango swimming pool mai kyau. Hafsat na danne danne a wayarta bata kula da ni ba. Na tashi ina zagayawa wajen har na iso wajen wannan ruwa. A.
Hankali na janye fararen ƙafafuwana, na saka ƙafata duka biyun a cikin ruwan. Na zauna a bakin wajen ina wasa da ruwan, ina jin wani daɗi a cikin raina. Yau masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa, salamu alaikum.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa.